Mai Martaba yana cikin wani mawuyacin hali sakamakon cewa rashin lafiyar da ya kamu da ita a yanzu haka likitansa da ya duba shi ya ce jininsa ya hau sabida abubuwan da suke damunsa da kuma yawan tunani da yake yi, inda babu shakka Mai Martaba dai ba shi da wata fireja ko kuma wani abu da yake mugun damunsa face Prince Bello, wato Yariman, wato hakimin Daɓe, inda babu shakka hakimin Daɓe ya sa Mai Martaba a cikin wani mawuyacin hali, inda yake tunanin cewa bai isa da shi ba sabida Mai Martaba ya ba shi umarni da ya saki Bintu, shi kuma hakan ya ci ya ƙi, tunda ya ce shi fa sam yana son Bintu, ba zai iya sakinta ba. Wannan shine dalilin da ya sa ya bijirewa umarnin Mai Martaba. Haka zalika Mai Martaba domin ya samu sauƙi a cikin zuciyarsa shine ya cire shi daga Yarima ya mai da shi hakimin Daɓe can wani ɗan ƙaramin ƙauye da ke gefe da su, inda babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin masu kallo a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai Mai Martaba likitansa ya tabbatar mai da cewa idan bai rage damuwa ba a cikin lamuransa, to za a iya samun gagarumar matsala. To wannan gagarumar matsalar ita ce take sa ran cewa mutuwa ita ce za ta zo mafi sauƙi a gare shi wajen Mai Martaba, inda babu shakka wannan tunani dai bai ƙara saukowa ba, sai dai ƙara hawa da ya sakamakon cewa Mai Martaba har ya fara tunanin zai iya mutuwa sabida yawan tunani, sakamakon cewa ya yi ƙoƙarin yadda zai yi ya gane ya daina wannan tunani, amma abin ya ƙi ci. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yau ne muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Da haka ne za ka rinƙa samun labaranmu da ɗumi-ɗumi da zarar mun ɗora, inda babu shakka kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku irin su season ɗin Labarina da kuma Gidan Sarauta da kuma Garwashi. Wannan haka shine dalilin da ya sa mutane Prince Bello ya kasa jurewa ganin yadda ake wulaƙanta Bintu. Hakan ya yi matuƙar faranta mai rai a lokacin da Mai Martaba ya cire shi daga Yarima ya mai da shi hakimin Daɓe. Haka ya fara tunanin cewa za su tafi can Daɓe domin su zauna su yi rayuwarsu mai kyau kuma ta inganci, inda a lokacin ne Fa'iza ta yi yunƙurin bin sa, amma ya ce a'a, ta yi zamanta a nan, inda ta ce ita kuma sam ba za ta iya zuwa can garin Daɓe ba sabida ɗan ƙaramin ƙauye ne. To shine Prince Bello ya ɗaukan mata alƙawari ko ta da zaɓi ɗaya ko kuma ta haƙura, ko ya sake ta ko kuma ta bi shi can Daɓe su ci gaba da rayuwarsu ta aure, inda Fa'iza ta yi biris da wannan batu nashi. Haka zalika ya danƙara mata saki. Babu shakka wannan abu ya yi matuƙar ƙara ba wa Mai Martaba gudunmawa wajen rashin lafiyar Mai Martaba. Wannan saki da Prince Bello ya yi matuƙar taɓa zuciyar Mai Martaba, da babu shakka Mai Martaba bai taɓa tunanin haka za ta faru ga Prince Bello ba. Wannan al'amari ya yi matuƙar munana.